Da gayya America suka haɗa kai da wannan gidan talabishin ya sanar da waccan sanarwar. Ku kuna ganin kamar wai mistake yayi ko kuma a'a, ana sani aka yi fitar da waccan sanarwa din, saboda daga baya bayan an fitar da wannan sanarwar, duniya za ta ruɗe cewa yanzu ga 'yan ta'adda a Najeriya sun kai hari during ko around kwanakin da ana gobe ko jibi Christmas. To daga nan America za ta yi amfani da wannan ruɗin da wannan maganar da ake yi, sai kai tsaye sai ta kawo hari. In ta kawo hari, kaga ƙasashen duniya dama suna da labarin cewa saura kwana ɗaya ko ranar Christmas waɗansu mutane sun kai hari, amma gidan talabishin ɗin ya iya bayyana masallaci ne aka kai. A gane musulmi ne ake wa kisan ƙare dangi. Saboda haka yana da kyau ku sani, gidan talabishin ɗin can suna da alaka da Trump, suna da alaka da America. Contract ne yawa America, America ita kuma ita ma ta zo ta yi abin da take so, shine ta zo ta sa bom. Duk wanda zai bincike je bincika a Sokoto inda America ta chilla bom ɗin nan. A tarihin wannan garin, a tarihin wannan gurin, wallahi tallahi 'yan ta'adda ko hanya ko bin hanya ko hucewa ba sa yi ta wannan gurin. Garin ba su san ta'addanci ba, garin ba su san 'yan bindiga ba, ba su san 'yan kidnapping ba. In amma mutum yana ganin ƙarya nake, ya je ya bincika, domin ban zo ina wannan maganar da kawa, ban zo ina wannan maganar da molanka ba. Wallahi inda America ta kai hari, gurin ba ta da bai da alaka da gurin, 'yan ta'adda ba sa bin gurin. Kuma kai ka san ƙarya kake, ka kalli ido na ka gaya mun cewa gwamnatin Najeriya ita bata ma san akwai babu 'yan ta'adda a gurin ba, amma gwamnatin America ita ta gano, saboda an raina ku, an maida ku kidahumai da kikai tosassu. Kuma za ku ci ubanku, ku waɗanda kuke ganin cewa America wai ita ce za ta taimake ku, za ta tsamo ku daga cikin halin da kuke ciki. Na rantse da Allah, idan abun nan da America ta fara in ya ci gaba, billahi lazi Najeriya sai ta gagari musulmi da kiristoci zama lafiya. Domin me? America bata taba shiga wata ƙasa ba face sai ta haɗa rikici, sai ta haɗa yaƙin basasa. Ta yi a Afghanistan, ta yi a Iraki, ta yi a Libya, ta yi a duk ƙasashen da take zuwa da sunan kai ɗauki. Ga Sudan nan da America ta je ta haɗa rikici, yanzu haka yaƙin basasa ake a Sudan. Saboda haka wannan kaɗan kenan daga cikin shimfiɗar da zami na magana kan ta'addanci da Amerika ta shirya yi a Najeriya a arewa. Saboda haka wannan shimfiɗa ne, kuma ba wanda ya sai hana mu magana. Ba ka da zara idan da ba ka da ikon da ka isa ka hana mu yin magana. Muna da yanci, mutane ne mu, ba magana wai 'yan Najeriya ba, a'a, mutane ne mu, musulmai ne mu. Abinda muka kaddara, in mun mutu haka kwanan mu ne ya ƙare. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana dama, kullu nafsin dha'iqatul maut wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamati faman zuhziha anin nar wa udkhilal janna faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul gurur. Saboda haka mun yadda in mun mutu kwanan mu ne ya ƙare. Allah ya ce aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada wa likulli ummatin ajal fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wala yastaqdimun. Saboda haka duk ma wanda yake jin tsoron mutuwa, duk wanda yake jin tsoron kar ya magana ya mutu, ko kai magana ko kar kai magana, abin da America ta yi ɗin nan in ya ci gaba, wallahi tallahi ko kana ƙarƙashin gadon matarka sai ka mutu. Domin ƙarya America take yi, ƙarya suke yi. Abinda suka shirya na zaluntar 'yan arewa, na zaluntar musulman arewa. Da bom ya tashi a Maiduguri, ina ya kamata a je a kai hari? Ya kamata a je a kai hari Sambisa. Ya kamata a je a kai hari inda maɓoyar 'yan Boko Haram take, wanda America ta san inda 'yan Boko Haram take, tunda ita ma 'yar Boko Haram ce da hannunta a Boko Haram, in ji dan majalisar su. Amma an waye gari America ta zo kai tsaye a lokacin da 'yan Boko Haram suka je suka kashe musulmai a wannan a Maiduguri. A Maiduguri ko kwana 2 ba ai ba, America sai ta ɗauki jirgi, ta ɗauki bom da haɗin gwiwa da gamin gambizar munafukan Najeriya tsinannu waɗanda suke 'yan haram ne, Allah ya isa tsakaninmu da ku, suka ɗauko suka zo suka haɗa kai da Amerika, aka tawo aka kai hari a garin da ba su san ma ɗan kidnapping ba, bare ɗan bindiga, ballantana Boko Haram. Na rantse da Allah Amerika ƙarya take. Amma abin da muke faɗa, idan wani yana ganin kamar tsaurin kai ne, abin da muke faɗa muna faɗa ne a matsayin mu na musulmai. In ka ce a matsayin mu ne na musulmai, a matsayin na musulmai nake faɗan wannan magana. Sowore ma ya faɗa. Sowore ɗan gwagwarmaya mai Sahara Reporters, ba musulmi ba ne, arne ne ɗan uwanku. Ya faɗa ya ce wannan abin da Amerika ta yi rashin mutunci ne, ba daidai ba ne, kuma wannan cin amana ne Najeriya ta gwamnatin Najeriya ta haɗa kai da Amerika a zo a yi wannan. Sowore ya yi wannan maganar, in kana ganin ni musulmi ne na yi. Saboda haka ba ni kaɗai nake ne wannan maganar ba, akwai waɗanda ba musulmai ba sun yi. Kuma Amerika ta gama yin abun kunya ranar Christmas, ran da ake bikin Christmas, ranar ne kuka buɗe yaƙi. Shi yasa muka faɗa mutane addinin musulunci Addini ne wanda shine addinin da ya kamata duk wanda ke neman zaman lafiya ya zo ya shige shi. Addini ne wanda baya nema baya ba shi ba tashin hankali. Addini ne wanda yake kira akan zaman lafiya. Addini ne wanda a cikin watannin da addinin ya yadda da su, akwai watannin da masu alfarma ne, waɗanda ko yaƙi yaƙi ma ba a yadda ba in ba wani ne ya kawo maka hari ba ka kare. Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shaharan fi kitabillahi yawma khalaqa samawati wal ard minha arba'atun hurum. Muna da watanni guda huɗu masu alfarma waɗanda suke in dai ba mutum ya kawo mana hari ba, mu ba ma kai hari a ciki. Amma ku, abun kunya, ba ku da wani wata mai alfarmar da ba kwa kai farmaki a cikinsa, ba kwa kai yaƙi. America ranar da kiristocin da ta ce su take karewa suke buki, ranar ne ta ɗaga masa hankali, ranar ne take buɗe kai hari. Yasa muka ce muku su ba su da alaka da kiristanci, domin da masu Yahudawa ne. Abun mamaki, wai Benjamin Netanyahu ne yake cewa wai a dakatar da kashe kiristoci a Najeriya. Mutumin da a yanzu maganar da ake a South Africa, akwai lauyoyi sun haɗa kai sun kai karar Isra'ila da waɗansu waɗanda suke a Isra'ila ɗin da sunan cewa suna da hannu wajen yunƙurin ko suna da hannu a kashe Yesu. Ba in ji ni ba, shari'a tana nan ana yin ta. Waɗanda tarihi ya tabbatar da Yahudawa da hannunsu cikin ƙoƙarin ganin sai sun kashe Yesu Almasihun da kuka ce shi Allah ne. Amma yau waɗanda suka kashe suka ba Allahnku za su kashe, ko suka kashe shi, ko suka yi masa duk wani abu na tozarci, yau su ne sun kwance muku zani a kasuwa suka taho ɗaura muku. To muna gaya muku, duk mai neman zaman lafiya a Najeriya ya fito ya magana kan abin da Amerika take yi. In kana ganin kuma abin da Amerika take daidai ne, mu mun sauke nauyin mu. Allahumma mashhad, Allah shaida ne kan abin da muke faɗa. Idan ba a tashi an yi magana ba, mutane ba su nuna gwamnatin Najeriya ba su gamsu ba, ba su yadda ba, abin nan a dakatar da shi dole, ba sai an ga dama ba. Kuma wallahi ya zama wa 'yan Najeriya dole su nemo kansu mafita. In kuka bar gwamnatin Tinubu ta wuce, billahi lazi Najeriya sai ta watse. In kuka bar APC ta wuce lokacin zaɓe, in ba ku kada su a zaɓe ba, wallahi summa tallahi waɗannan mutanen sai sun watsa Najeriya. In kun yadda, kun yadda. In ba ku yadda ba, mun ba ku shawara, wannan kuma ya rage naku. Ina roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya, ya kawo mana ci gaba mai ɗorewa. Duk wanda ke neman Najeriya da bala'i da ya sa ta cikin tashin hankali, ya Allah muna roƙonka Allah, in ya shiga jirgi Allah ka tarwatsa jirgin. Allah muna roƙonka Allah ka wulaƙanta shi yadda yake son wulaƙanta al'ummar Najeriya. Ya Allah ka wulaƙanta shi wulaƙanta wadda makiyinsa ma sai ya ji tausayinsa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Kuma wannan saƙon na rantse da Allah shi yafi kowanne sanyi, na sauran suna nan tafi.